Mecece utility software? Utility software system software ce wadda take taimaka ma operating system wajen yin aiki ba tare da wani matsala ba haka. Kamar in kwamfuta ka tana slow, ko in virus ya shiga cikin kwamfutar ka, ko in misali ka rasa wasu files kana so ka dawo da su, so dole za ka yi aiki da utility software. Kun fahimta? Akwai bambanci tsakanin application softwares da kuma utility softwares. Kar ku manta, application softwares su ne wanda za ka je ka yi install kamar irin Google Chrome haka, kamar su Adobe PDF YY da haka da sauransu, kun fahimta? Ko kuma a waya ne za ka install ɗin su WhatsApp da sauransu. Wannan duk su ne application softwares. So utility software su operating system ce take fitowa da su, kun fahimta? Kana kuma za ka iya install ɗin su manual, saboda za ka iya install ɗin irin su antivirus, firewall da dai sauransu haka, kun fahimta? So utility software suke taimaka ma operating system, kun fahimta, suke gyara ta da wasu abubuwa da haka wajen yin aiki ba tare da wata matsala ba haka. Ok, so kamar irin su WinRAR, za ka ga kana aiki da ita wajen extracting ɗin files, wajen waye-waye da haka da sauransu, kun fahimta? So wannan duk su ne utility softwares. Akwai kuma disk management tools, so duk suna under utility softwares, kamar irin su File Explorer haka, wanda za ka taɓa saitin ta ka je za ka duka files ɗinka da videos, komai da komai haka, kun fahimta? So duk wannan su ake kira da utility softwares. Ok, so Allah ya taimaka.